بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى الحق الهادي إلى طريق المستقيم. وبعد، ‘yan uwa al'ummar musulmai, muna yi muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da jaddada godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine mai kowa mai komai, da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata na Ramadana mai tarin albarka. Inda yau muna ranar Juma'a, wanda yake 8 ga watan Ramadan, bayan hijira da shekara 1447, wanda ya daidai da 27 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Inda a karatunmu da ya gabata muka tsaya a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratul Ma'ida, sura ta 5 a cikin Alkur'ani, ƙarshen aya ta 81, inda za mu tashi farkon aya ta 82. Kafin mu shiga karatu kai tsaye, muna ƙara jaddada sanarwa ga 'yan uwa musulmai, wato karatunmu na wannan tafsiri da ake sawa a gidan TV na Taswira TV. Insha Allah ana nan ana ci gaba da sa wannan karatu a kowace rana sau biyu, ana sawa da rana sannan ana sawa da daddare, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin hakan. Da rana ana sawa ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 na rana, sannan ana sa wannan tafsiri da daddare ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9. Daga ko'ina a faɗin duniya za ka iya kamawa ka kalla. Saboda haka Allah ya haɗa mu aladan baki ɗaya. Wannan bawan Allah da ya ɗauki wannan nauyi, Allah ya saka mai da alkhairi. Kamar yadda mun ce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 81, za mu tashi farkon aya ta 82, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, latajidanna ashaddan nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا.
Na'am.
ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Wa idza sami'u.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق.
Na'am.
يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari a cikin Alƙur'anin sa mai girma a wannan sura, Suratul Ma'ida, sura 5, aya ta 82, yana cewa latajidanna, lallai zaka samu, ashaddan nas, mafi tsanani ga mutane, adawatan, wajen adawa, wajen nuna ƙiyayya, wajen nuna gaba, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani. Wanda ya fi kowa gaba da muminai, ya fi kowa gaba da musulmai, Allah ya ce su ne al-yahuda, su ne Yahudawa. Malam, Yahudawa ba sa son musulmai. Kan ka taɓa tunanin kana musulmi ba Yahuda zai so ka, a'a, Allah ya gaya ma ba zai taɓa son ka ba. Eh, sai dai kawai ku yi siyasar zaman rayuwa. Amma mafi tsananin nuna ƙiyayya ga musulmai, ga muminai, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Yahudawa. Wallazina ashraku, da waɗannan mushrikai.
Wanda suka yi shirka. Ka san rabe-rabe ne kala-kala. Akwai Yahudawa, addininsu daban. Masu addini da Attaura, Numbers. Akwai mushrikai wanda su ba Yahudawan bane, ba Nasara bane. Wani zaka ga bautar gunki yake, wani yana bautawa kendir, wani yana bautawa alade, wani yana bautawa saniya, wani yana bautawa maciji. Ɗazu na ga wani bidiyo, wasu suna bautar kaza. Ana cikin bautar kazar, kare ya zo a guje ya sace kazar, ya sace Allah da ake bautawa. Aka bi shi a guje, za a kwato Allah, ya gudu da Allah nasu. Wallahi kare kawai sace kazar da ake bautawa. Haka masu kisa suna ba da labari, wani wanda yake bautar dabino, ya yi guzurin dabino ya tafi da shi, yana ta bauta mai, kawai malam yunwa ta kama shi, ya rasa abinci. Gabar, yamma, kudu, arewa, ga dabinon nan ko bauta mai ake. Ce kai dabino, hakuri fa za ka yi, billahi lazi la ilaha, ya cinye abin, sai ce kan da ba a samu wani. To dama ba bautar gaske bace ba. To ashraku, akwai mushrikai masu bautar gunki, wani shi zai sassaka gunkin ya aje kama bautawa abinsa. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Sannan zaka samu aqrabahum, mafi kusancin su, mawaddatan, ta fuskar soyayya, lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, su ne allazina qalu inna nasara, wanda suka ce mu kiristoci ne. Duk wannan abin da kake gani, tsanar da Bayahude ya yi maka, to kwata-kwata shi Kirista ba ma a shaide shi da wannan ba, an shaide shi da mafi kusanci ga nuna soyayya ne. Shi yasa mu rayuwar da muke a Najeriya, an ba mu abin ne a murɗe, a baibai aka kitsa mana zamantakewar. Mafi yawan ƙasashe in ka je za ka samu Kirista da Musulmi ba sa faɗa. In maka misali da nan Ghana, Musulmi da Kirista a Ghana ba su taɓa faɗa ba. Akwai ƙasashe da yawa wanda in ka je Musulmi da Kirista ba sa faɗa kwata-kwata. Amma mu a nan Najeriya an ƙirƙiri abin an mayar da shi addini. Haka kawai kana zaune sai a ce wai an kama faɗan arna da musulmai. Wai daga inda za a gane wanda ba musulmi ba, wai shi ne sai a ce ka ce gero. Don Allah, gero karatu ne? Gero addini ne? Wai ya ce jelo, sai a ce to shi ne. Yanzu don Allah mutum nawa ne yake sallah bai iya cewa gero ba? Za su irgu? Ba za su irgu ba. Gero ba karatu ba ne. Wani kuma sai ya tare wani ya ce wai karanta Fatiha ko karanta Falaki da Nasi, in ya gama kuma sai ya juyo yana tambaya wai yayi daidai, shi ba bai sani ba. Wai kuma a haka wai shi yana so ne ya ce mai arni zai hukunta shi ba, ko bai iya karatun ba, yana tambaya wai to ya yayi daidai? In ka ce bai yi daidai ba, ko da daidai din ya zai kaddamar mai ne. Ka duba malam yadda aka birkita ƙasar nan. Allah ya ce mafiya nuna soyayya su ne Kiristoci. Amma yanzu yanzu nan za ka ji an ce fada ya kaure a Zangon Kataf, fada ya kaure a Kafancan, fada ya kaure a Jos, a Kano ana fada, fadan addini. A ce maka ga fada ana yi a Enugu, fada ana yi a Port Harcourt. Yanzu hakan nan 'yan kwanakin nan, tsakanin jiya da shekaran jiya, abin da yake faruwa kenan a wannan yankin. A tare mota a hanya, wanda ba musulmai ba su yayyanka musulman. A wayi gari su ma musulman su tare wanda ba musulman ba su yayyanka su. Me kawo wannan? La ikraha fi dini, Allah ya ce ba. Kai addini na, kai addinin ka ne nawa mana. In dai ba za ka bauta wa Allah ba, baka da shi, shi halicce ka. Ni ma in baka fahimci nawa addini baka banne in yi nawa. Me dalilin wani ya kama wani ya yanka? Ha? Haka kawai. Kuma wani lokacin wanda ba ruwansa kai, hatta lokacin manzon Allah da ake yaki, akwai kafiran amana wanda ba a faɗa da su. Akwai kafiran amana wanda ba a faɗa da su. Za a kulla alƙawari, mu da ku ba faɗa. Ha? Ka duba maka gani fa, Bara'a ne Allah zai yi da kafirai, amma sai da ya ware wanda aka yi alkawarin zaman lafiya da su. Ya ce bara'atun min Allah wa rasulihi.
براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Na'am.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر فاعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
To duka da aka gama wannan bayanin da ake na bara'ar, an gane, a ƙarshe sai da aka ba da sharadi wa innaka zu aymanahum min ba'di ahadihim wa ba'alu fi dinikum faqatilu a'immatal kufri.
بعد عهدهم ودانوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
To kaji abin da yake faruwa fa. An gane? Sai in alƙawarin an warware, amma inda alƙawarin ba za ku yaƙe su ba, ba za ku taya wasu kuma su yaƙe su ba. To wannan shine abin da musulunci yake koyarwa. Abin da ya kamata su malamai na addinin musulunci su canja salon da'awarsu ta hanyar fahimtar da mutane. Su kuma kiristocin, su ma waɗanda suke da'awar ta tashin hankali, su ma su canza salon tasu da'awar. A gane cewar ba sai lallai wani ya ci mutuncin addinin wani zai yi nashi ba. Ba lallai sai ka kashe wani za ka yi addinin ka ba. Fagen yaƙi daban, dalilan da suke kawo shi daban. Ba lallai ne wai wajibi ne kawai dan kana musulmi sai ka yaƙi wanda ba musulmi ba. Ba lallai ne wajibi dan kai ba musulmi ba ne addinin ka sai ka yaƙi musulmi ba. Gashi Allah ya shaide su da soyayyar musulmai a cikin Qur'ani, ya zaka da wannan ayar? Share ta zaka yi? Ba yadda zaka yi. In ka haddace Qur'ani ma baka haddace ta ba, to kai ba ma haddace ba ne. In ka rubuta Qur'ani baka rubuta ta ba, sai an gyara maka, sai an fidda kala an rubuta ta. Dole sai ka sa ta a ciki. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Yace zaka samu mafi kusanci ta fuskar soyayya ga waɗanda suka yi imani muminai, su ne wanda suka ce mu nasara ne, mu kiristoci ne. Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Saboda su din, dalilin da yasa haka ya faru, saboda daga cikin su qissisina akwai malamai masu ilimi. Kiristoci malam suna karatu fiye da tunaninka. Wallahi wani zaka samu kirista ne ya haddace Qur'ani. Yana faruwa sosai. Ya fika bincike a cikin Qur'ani, ya je ya koyi larabci, ya koyi littattafan hadisi, ya koyi duk wani lungu da sako na da'awa. Ya zo malam ka rasa yadda zaka da shi. Kwanakin shekarun baya akwai wata kirista da aka hada ta da wani Dakta, wani balarabe. Ta zo ta zauna da shi da ɗan siket ɗinta, irin shiga ne da ka sani ta mata fitsararru da gashinta a waje, ya shawo alkyabba, ya zabga gemu, ya zabga rawani, ya zauna ta tasa shi ta dinga wasan kura da shi. Billahi lazi ya rasa yadda zai yi. Saboda ya sauka daga kan asalin ƙa'idar addini. Ya kaza ya kaza, ya shiga nan. Yanzu ba shekarun baya aka samu ɗan Misira nan Al'afu Rashid ba, ya zo ya dinga ba wa malamai ruwa. To an sauka daga asalin cikakkiyar da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole a samu matsala. Ka je ka samu wanda suka karanta irin comparative religion ɗin nan, ka ji yadda suke, ya riƙe kai ya jinjina ka, wallahi sai dai ka gudu. Saboda daga cikin su Allah ya shere su akwai malamai. Shi ko duk mutumin da yake da ilimi, matuƙar zai yi aiki da ilimin, to za a samu sauƙin son zuciya a tare da shi. Warhubanan, sannan akwai masu ibada. Wani ka san zaka ga malami ne, ilimi yayi, wani kuma zaka ga ba tarin ilimin ba ne, yana da nacin ibada ne. Ba tarin ilimi ba ne, tsantsar ibada. Dole in ka zauna da shi sai ka shaide shi yana cikin masu ibada. Eh, ruhubanan kenan, jami'in rahib. Shi kuma qissisina, jami'in qissisun, malami. Shi kuma wannan mai ibada. Zalika bi annahum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbiruna. Lalle su din ba sa yin girman kai. Ko kirista da in ya koshi da ilimi zaka samu bai da girman kai. Haka nan cikakken mai ibada ko a musulmi ko a kirista zaka samu ba shi da girman kai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasul, Idan suka ji abin da aka saukar zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tara a'yunahum, zaka ga idanuwansu, tafidu min ad-dam'i, tana zubar da hawaye. Tafidu min ad-dam'i, tana malalar da hawaye. A gane bambancin addamu da addam'u. Addamu shine jini, addam'u da ainu shi kuma hawaye yake nufi. Tafidu min ad-dam'i, suna malalar da hawaye, mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani da gaskiya. Ai malam mai ilimi in ya ji gaskiya yana ganewa. Ai yanzu kana karatun Qur'ani, in dai Kirista ya karanta Bible da gaske, zai gane cewa wannan littafin da kake karantawa littafin Allah ne. Yaquluna rabbana amanna, suna cewa ya Ubangiji mu mun yi imani, fakatubna ma'a shahidin, ka rubuta mu tare da masu shaida. Ka ji abin da suke faɗa. Daga cikin kiristocin Allah ya musu wannan shaida. Saboda haka Allah ya dace da mu. Mu dai burin mu kullum a fahimci ya zamantakewa take. Ba haka kawai a ringa kirkira faɗa da gangan ana kashe wanda ba su ji ba ba su gani ba. Wani wallahi malam bai san ana faɗan ba. Ba garin su ba ne, wucewa ya zo yi, bai kashe kowa ba. Bai taɓa faɗa da kowa ba. Kawai a tare a mota a lalle ka a yayyanka. Ina amfanin irin wannan? Ci ai dan uwanka ya ba hanya kaza ko mahaifinka an yanka shi. Bayan ba tsarin Allah ne ake kai ba. Muna nasiha ga malamai a gyara salon da'awa, a daina fitowa a dinga barazanar jinin wane ya halatta, jinin wane ya halatta. Haka kawai ba akan ka'idar Allah ba, ba akan ka'idar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Na'am, ala ramma.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق.
Wa nadma'u.
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Fa asabahum Allah.
وأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Wa zalika jazaa'ul muhsinin. Na'am. Yace wa malana la nu'minu billahi. Suka ce wai me ke gare mu ne da ba za mu yi imani da Allah ba, wa ma ja'ana min al-haqqi, da abin da ya zo mana na gaskiya. Kaji abin da suke cewa. Eh, zaira wakafin zaira kenan ko? Wa nadma'u, suka ce muna fatan ayyudkhilana, ya shigar da mu, rabbuna, Ubangijinmu, ma'al qaumi salihin, tare da salihan bayi. Fa azabahum Allah, sai Allah ya saka musu bima qalu, da abin da suka faɗa. Ka san in yi alamin lahu fi qulubikum khairan yutikum khairan. In kana son shari'a da gaske sai Allah ya shirye ka. Wallahi malam sai Allah ya buɗe zuciyarka a cikin kankanin lokaci sai ka fahimci gaskiya, sai ka ga kana son gaskiya. Kullum kana fatan shari'a, kuma ka buɗe zuciyarka cewa in ka ji shari'a zaka karɓa. Sai Allah ya wanke zuciyarka ya saita ka. Jannatin tajri min tahtiha al-anharu, gidajen aljanna wanda koramu ke gudana ta ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikin su. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautata aiki. An gane? Shine sakamakon masu me? Masu kyautata aiki. In dai ka kyautata aiki, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji tsoron Allah, ka tsaya iya inda Allah ya tsaye da kai, ka yi abin da Allah yake so, to wannan ka yi kyakkyawan aiki kuma Allah zai biya ka, zai baka aljanna. A daina kafa ma sharuɗa sai ka bi ta kan wane, sai ka bi ta kan wane. Ba inda Allah ya ce sai ka manzan Allah aka ce ka bi malam. In ka bi manzan Allah daga nan ka kurne kowa. Ba abin da za a yi, ba abin da zai faru. Duk wanda aka ce dole sai ka bi shi, da ko Qur'ani a nuna maka sunan shi. Ce ina sunansa a Qur'ani? Eh? Akwai wani wanda za a lazamta maka biyayyarsa ba tare da an sa sunansa a Qur'ani ba? Malam, Allah yana da annabawan da kafin a haife su bai ce za su zo. Annabi Zakariya da ya addu'a mai Allah ya ce mai, ya Zakariya inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Annabin Allah ne bai zo ba, ga sunan shi nan Yahya. Saboda Allah ya san zai zo ya mai aiki. Annabi Muhammad tun zamanin Annabi Isa, Annabi Isa ya ce ya ci min ba'di ismuhu Ahmadu. A Lokacin da mata Annabi Ibrahim aka yi bakin mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim, wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi ishaqa. Ba cikin ishaqan Allah ya ce ishaqa na zuwa, wa min wara ishaqa Yaqub, bayan ishaqan akwai Yaqub. To duka wannan kai akwai wani wanda Allah yake so abu bayan annabi amma ba ga sunansa a Qur'ani ba? Duk waɗannan kafin a haife su Allah ya faɗi sunansu. Babu dalili, ba dalili. Saboda haka Allah ya datar da mu. To kaji abin da Ubangiji subhanahu wataala yake faɗa, ce wallazina kafaru wa kazzabu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم.
Wala ta'tadu.
ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wa kulu mimma razaqakum.
وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Allah ya ce wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirci suka ƙaryata ayoyinmu. Malam, shi Allah ayoyinsa ba kawai ya sani. Duk abin da ka ƙaryata ba ayoyin Allah ba, shi Allah bai da matsala da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da matsala da kai. Wallazina kafaru, wanda suka kafirce, ya ce wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu. Aka ja ayar Allah kace ƙarya ne, ko baka faɗa ba ka ƙaryata a ranka, to akwai taku da Allah, akwai taku da Muhammadur Rasulullah. Ulaika ashabul jahim, ulaika ashabul jahim. Irin waɗannan su ne abokan wuta, wutar jahim. Malam, aka ce kai abokin wuta da yayan samu matsala. Tun a duniya malam, wa ke son wuta? Ha? Duk ƙanƙantar wuta malam, dubi da take saba al'amura. Dubi yadda wuta take canja al'amura. Wallahi malam, ta mai da kai kana biloniya, ta mai da kai baka da ko kwandala. Ka je ka duba irin garuruwan da ake fada a kona kasuwa. Ka san wani nawa ba shi da ko sisi, daga an tashi fada kasuwa yake hari. Ya je ya danna wuta, ka ga mai jarin miliyan 50 malam ya dawo yanka rake. Ka je guraren da aka yi rusau. Wuta malam, wuta ko mutum ta kona ko ɗanka ne ka sake, wallahi ba za ka gane shi ba. Balantana ta lahira, wannan wutar duniya kenan. Balantana wadda Allah ya shirya ta ta musamman saboda ɗanɗanawa masu taurin kai kuɗa su. Wata kunarar lati u'iddat lil kafiri. Ku ji tsoron wutan nan wanda aka tanade ta saboda kafirai. Allah ya kiyaye. To kaji abin da ya faɗa, ce su ne abokan jahima. Yace ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuharrimu, kar ku haramta tayyibati, daɗaɗan abubuwa, ma ahallallahu lakum, na abin da Allah ya halatta muku. Kai ka zo ka haramta wa kanka cin daɗi. Shi daɗi malam, in kaga baka ci, to ɗayan biyu ne, ko dai baka da yadda za ka yi ka ci, to wannan ba a dora maka ba, sai kai haƙuri har Allah ya kawo yadda za ka ci. Na biyu, ko wata maslaha ta lafiyarka ta sa likita ya hana ka. Amma ka ga wanda ba ya san daɗi tsakani da Allah. A yanda ka kai azumin nan, a ce ga tsire, ga balangu, ga irin gashasshiyar kazan nan, ga soyayya an sa mata sauce, ka gane, ga shawarma, ga pizza, ga soyayyen dankalin turawa irin chips ɗin nan, an soya kwai an dora ma a kai, an gane, sannan ga dambun nama, ga kilishi, ga wata fura mai sanyi, ga soba. Wani maso yake da a tara mai abubuwan da shi kadai ko? Eh, wallahi wani ka tara mai wannan sai wa kansa illa, sai ya cin da sai a ɗauke shi. A hada maka wani abin da ba ka san sunan shi ba, sai ka cinye ka riƙa tambaya wani Allah wannan menene?
Ce na ji kamar doye doye, kamar dankali dankali, kamar ni dai ban gama gane menene ba. Kamar nama nama kuma kamar kifi kifi. Waye baya san daɗi malam? Kar ka yadda wani ya hana ka cin daɗi. Billahi allazi la ilaha illa Allah bai hana ka cin daɗi ba. Allah ta yayi ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kai manzannin Allah ma ta yayi ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati wa amalu salihan. Ka ci mai kyau, kai aiki mai kyau. Ka san shi wani ya ɗauka tsabacin wahala ne imani. Gani yake kaman wanda ya ci kaza to wanda ya ci dambu ya fi shi imani. Abin ba haka yake ba, in ya ƙarfin ka kenan to shikenan. Amma cin daɗi ba yi da alaƙa da imaninka ko rashin imaninka, inda ba zai mantar da kai Allah ba. Saboda haka in Allah ya baka ka ci daɗi. Musamman kai ɗan uwa makarancin Qur'ani. Shekaru da yawa malam kana da kuwa ba ruwan kowa da kai. Eh? Ka ci gajala. Ɗazu nake ba Malam Ismail labarin gajala, nace ka san gajala? Ya ce a'a, na ce to gajala ita ce. An gane? Yaro ya ci abinci ya rage, ya ba wa almajiri. Almajiri ya ci ya rage ya kawo maka. Kai ma ka ci ka rage, ka ajiye sai da safe. Ka haɗa miyar kuka da kuɓewa, da miyar taushe da miyar zogale, da tuwon shinkafa da na masara da na gero, ka haɗa ka dafa ka cinye, ka rage in an jima ka ƙara ci, to shi ne gajala. Ce ta, shi ne gajala? To kai yanzu ka gama wannan, saboda Allah da Annabi, Allah ya baka kuɗin kaza wani ya ce karkaci haba. Ai bai kyauta maka ba tsakani da Allah ba. Ha? Duk ka gama wannan shekara da shekaru, kai ne kwaki har ka san wanda ya fi kumbura, ka san kwakin da ya fi tashi tsakani da Allah ba. Kana gane kanzan tuwo da na shinkafa, duk ka sani, ka san sirrin kanzo, ka san sirrin kuli-kuli. A gama wannan wani ya ce kaka ji daɗi, a wallahi kaka yadda. Ya kaka yadda malam, wallahi ka ci daɗinka. Eh, in dai Allah ya kawo to ka ci, in kuma Allah bai kawo sai ai haƙuri, ai ta addu'a, wataƙila a sha aljanna. Kai da za a kai ka aljanna korama ma har ta zuba za a yi maka, duk shan zaƙin ka sai ka gaji, ga ƙoraman nono malam. Eh, ga wala hami tsairin, naman tsuntsaye, min ma yashahuna, sai abin da kake so, ga ayaba, ga komai da komai. Ka Allah ya kai mu aljanna, aljanna akwai daɗi malam. Wala ta'tadu, kar ku ta'addanci, kar ku ƙetare iyaka. Ga iya abin da Allah ya ce a ci, ka dinga tsallakawa kana nemo wani abin daban. Mafi yawan da abubuwan da kaji Allah ya ce a ci da wanda ya ce kar a ci, to wanda ya yarda a ci din mafi yawa sun fi wanda ya hana din daɗi. To ya kace nema? Mafi yawan abin da ya ce a ci din ko wallahi ya fi wanda ya hana daɗi. Me kace nema to me kai ka? Inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah baya son masu ƙetare iyaka. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiba, ku ci daga abin da Allah ya azurta ku halalan halal tayyiban mai daɗi. Malam Allah yana so ka ci daɗi kai mutumin kirki. Eh, Allah yana so ka ci daɗi. Ba ga wasu bayan Allah ba suka ce ai cin da kuma haramun ne ko? Suka ce ai la yusmini ne wala yuguni. To ni dai ban yi wannan fatawar ba, amma in dai kana da dama ka ci daɗi malam. Suka ce shi kuma face kana dan uwanka gwalo in kana sha. Duka dai ƙoƙarin su ne na cika wato na ɗabbaka cin daɗi. Na ga wani likita Allah ya saka mai da alheri ya sa mutane a gaba kwanan nan shi ba. Ce kanka ci tsini, kanka ci balangu, kanka ci kaza, in za ka iya a sati ka ci fifike. Na ce a to ni ban da ni. Eh, wannan fatawar ta haka ban da ni. In dai lafiya kalau to Allah ne ya sa mu dace. Allah ya ce wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun. Ku ji tsoron Allah allazi wannan wanda antum kuɗin bihi da shi mu'minun da kuke yin imani. Na'am, ana ramma la yu'akhidhukum Allah.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Menene kafararsa?
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Wanda bai samu ba.
ومن لم يجد فصيام 3 أيام. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. وحفظوا أيمانكم.
Kazalika.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Allah ya ce la yuwakhizukumullahu, Allah baya kama ku, Allah baya riƙar billagawi da yasashe fi aimanikum a cikin rantsoyinku. An gane? Walakin sai dai yuwakhizukum yana kama ku ne bima aqattumul ayman, da abin da rantsuwoyin suka kudirce, da abin da kuka kulla rantsuwoyin da shi. An gane allagawi fi aymanikum? Ya sashe daga cikin rantsuwoyinku, irin rantsuwar da ba da manufa kake yin ta ba. Ka san akwai wanda duk maganar sa sai ya rantse. A ce wai wane ya aka yi ban ganka ce wallahi ba na nan ne. Kaga ai ba wani abu ne ya rantse yake so ka yadda ba, kawai maganar sa ce haka. Ce wani akwai canji, ce wallahi ba canji. Shi maganar sa ce kawai haka. Shi ba yana nufin ya rantse maka ne dan ka yadda da wani abu, kawai maganar sa ce haka. Ce ina ka je, ce wallahi unguwa na je. Ce yaushe za ka ce kai wallahi gobe nake so in dawo. Shi aiki kenan. To wannan shi ba cikin lissafin abin da za a kama ka ce sai kai kafara. Wani sai ya mutu yana azumi in ka ce ne da wannan. Walakin sai dai yu'akisu kuma yana kama ku ne bima akatumul ayman, da abin da kuka kudirce na rantsuwoyi. Wata rantsuwa da kai ta da kankan kawai dan ai da wata gida ma dan ka sa wani a matsala. A ce wane eh wai waye kaza ne, ka ce wane ne, ce a ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ce kai abi ko qur'ani rantsi. Kaga da manufa kai. Wane ya aka yi muka ga an yi kaza, ce wallahi ni ba ban sani, wallahi tallahi da kuma a gaban shi aka yi da gangan yake rantsuwa saboda wata buƙata. To wannan ita ce Allah zai kama ka. Ko mutum ya zo ya rantse wallahi tallahi billahi ba zan yi kaza ba, ba wanda ya isa na rantse, can sai ka gan shi yana yi. Sai da barazana nake musu, ai na ga sun sako ne, na ga sun kare. To sai kai kafara. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakina. Kafararsa shine ciyar da miskinai 10. Rantsuwa ɗaya kai, Allah ya ce kana so magana ta wuce, eh to sai ka ciyar da talakawa guda 10. A fahimci miskini, ba wai ka san mutane daga an ce ai miskini ne, to kawai kuturu yake tunowa, ko gurgu ko makaho. Miskin kawai talaka wanda ba shi da abinci. Malam, da wani talakan ba gane wani makahon ba ma zai kawo gidansa abinci, shi yana da dama. Shi kuma wani ga lafiya ba inda yake mai ciwo, amma in ka ce sai ya fito da kwanan shinkafa sai ku zagaye garin nan da shi, bai same da zai fito da shi ba. To kaga wannan ai miskini ne. To duk inda ka ji Allah ya ce miskini, yana cikin wanda aka yi ka taimaka mai. Id'amu asharati masakina min awsati ma tud'imun ahlikum, duka tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku da shi. An gane? Ai ka san menene tsakatsakin abin da kake ciyar da iyalanka da shi. Kar ka zo a gidanka za a ci kaza, a ci shinkafa da miya, a ci tuwon shinkafa, a ci kaza, ka zo ciyarwa, ka zo ka ce to a dafa gero da wake. Eh, tunda miskinai za a ba, a nemo dankalin Hausa, nawa ne ma buhu? Ce 7,000, ce to kaga ya ma fi na mutum 10, saboda haka na ma yi sauran sadaka. An gane? Eh, je sauran ba komai, na yi sadaka. A malam, Allah ya san me kake ci a gidanka. In za ka bayar kawai ka ba da mai kyau. Eh, sannan ba a ce sai kololuwa a ce ai dole sai da kaji zaka ce da su ko tsire, ko sai ka je ka kai su Gusto ko Kalido sun ci abinci sannan. A'a, min awsati ma komai Allah yana duba tsakatsaki ne. Abinda Alqur'ani yake nuna maka kenan. Shi yasa ya ce maka wala tajhar bi salatika wala tukafit biha wa taqi bayna zalika sabila.
Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. An gane? Abinda Allah yake nuna maka kenan. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila ulukika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman ma'sura. Kullun tsaka-tsaki ake janyo ka. Kar ka zama kalku. Mako uban su matsolu ko? Eh, da kwaban ku ya fada gara ciwon ajali. Da kuɗi a aljihun zama da yunwa za ta kashe shi. Eh, kar kuma ka zama mai almubazzaranci. Ka san wani shi malam da kuɗin ya tara ba zai ci ba. Ana ba da labarin wani ko gaske ne, wai yana da shago ne. To an san shi baya ci irin shagon nan provision ya tara su madara su menene. Wata ran sai wutan nefa ta tashi. Sai ya faɗi. Kaga yana buƙatar za a bashi madara ko? Ce to aje shagon sa a ɗauko madara a zo a fasa a bashi, baya iya magana ya riƙa haka. Kawai ne ya taba mai madara. Shi za a ba madara fa. Eh, shi za a ba madara kawai ne ya taba mai madara. To kar ka zama wannan tsakani da Allah. Almubazzaranci ne ba a ce ka yi ba, amma ka ci abinka daidai gwargwado. Ta shi yasa a nan ya ce fa kafaratu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum. Daga tsakatsakin abin da kuke ciyar da iyalanku da shi. Aw kiswatuhum, ko tufatar da su. Ka samu sutura ta kirki. In sutura zaka bayar, ka bayar. Aw tahriru raqaba, ko ka yanta wuyaye, ka yanta bawa. Malam kaji fa, duk rantsuwa ce fa ake magana, amma kaji ana tafiya har an zo kan yanta bawa, rantsuwa fa kai. Allah yana son in kana so ya ƙyale ka sai ka yanta bawa. Ka ji malam matsayin rantsuwa. To amma da yake addinin musulunci addini ne na sauƙi, babu matsi, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, babu takura, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ba dora ma abin da ba za ka iya ba. Sai ya ce fa man lam yaji, wanda bai samu dama ba, wani zaka samu yayi rantsuwar ba shi da abincin miskinan, ba shi da yanda zai yi wa miskinan tufafi, bai da kuɗin yan tabawa, to gashi kuma ana so ya gane kuransa tunda yayi rantsuwa. To shi maganinsa shine shayin wa wannan. Sai aka ce to man lam yajid fa siyamu salatati ayyam, wanda bai samu duk wannan ba to ya azumin kwana 3. Ya san dai cewar kai abin ba ba sauƙi. Ya wuni yana azumi, kowa yana cin abinci. Ka san azumin da ya fi damun mutum shine wanda jama'a ba sa yi, kai kadai ne. Ka dinga raba ɗaya biyu. To ko dai karya shi za a yi ne, wai ƙarfe nawa? Ce wai rana ta kusa faɗo a yi wani, wai yau garin nan ana zafi? Kana tambaya. A ce, a Allah ba a zafi, ce to ba zafi ake ba. Yana so ya sha ruwa kenan. To sai aka ce azumin kwana 3. Zalika kafaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kafarar rantsuwoyinku idza halaftum, idan kuka rantse. Ka san rantsuwa, kaga Allah ya yi amfani da kalmomin, duk rantsuwa yake nufi a gurin, amma kalmomi biyu. Kafaratu aymanikum, ita aymani din rantsuwa ce. Idza halaftum, ita halaftum din idan kuka rantse, aka kawo ma mabambantan kalmomi. Sannan akwai qasamu, wa aqsamu billahi, duk rantsuwa ne. Kai, rantsuwa tana da kalmomi da larabci masu yawa. Shi yasa mai littafin Tazkiratul Huffaz ya jero maka su da yawa. Yace wa kal yamini, kaga yamini halifun, aliyatun, wa hilfatun, wa qasamun, qasamatu, duk gaba ɗaya sunayen rantsuwa ne. To shi yasa sai kaga Allah ya ɗauki wanda ta dace a kowane bagire yana sawa. To kaji yadda Alqur'ani yake tafiyar da shari'arsa. Wa hafazu aymanikum, Allah ya ce kai ku kiyaye rantsuwoyinku. Wa hafazu aymanakum, ku kiyaye rantsuwoyinku. Kada ya zama kana ta rantsuwa barkatai, sai ka fada matsala, kai ta tara ka fara baka sani ba. Miskinai 1000 suna wanka bashin abinci, kai baka sani ba. Kaga dole sai an kiyaye ko. Kadhalika yubayyinu Allahu Lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Kamar haka Allah yake bayyana ayoyinsa gare ku don ku zama masu godiya. Malam, ka ji bayani a cikin Alkur'ani, ka gaya mun wani littafin da zai maka irin wannan bayanin daki daki, in ba kaza ai kaza, in kuma ka ji duka abin yana dacewa da ɗan adam. Duk ɗan adam in dai mutum ne ya ce zai yi bayani doka tasa ba ta Allah ba, ba tsarin manzon Allah ba, sai ka ji ya sauka daga layi. Yana cikin bayanin zaka ji ya kantamo abin da ba za a iya bai ce sai an yi. Amma da yake Allah ne yake bayani, shi kuma shi ya dan adam din ya san sa, ya san abin da zai iya, ya san abin da ba zai iya ba, shi yasa abin yake tafiya akan tsari. Allah rama ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Fajtanibu. Inna ma yuridu shaytan.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة وهل أنتم منتهون.
Fa hal antum Allah Ubangiji subhanahu wataala yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal khamru, abin sani kadai kaga al khamru giya, wal maisiru kaga caca, wal ansab kaga gunki, wal azlam kaga kibau, rijisun min amali shaytan, wani datti ne daga cikin aikin shaytan. Fajtanibu, ku nisance shi, la'allakum tuflihuna, dan ku zama masu samun babban rabo. To jama'a, ga Allah yana bayani akan giya. Yace ya ku waɗanda suka imani, innamal khamr, lallai giya. Menene giya? Al khamru ay ma khamara al aql, duk abin da zai rufe hankalinka ya fitar da kai daga hayyacinka kai wani abu, to yana ƙarƙashin wannan giya ne. Ba wai iya giya da zaka ɗauka kwalba ba, abin da ya shafi wiwi, shalisho, madarar sukudaye, bammi, kashin kadangare, fetur, ƙasan kwata, duk wani shaye-shaye haramun ne a ƙarƙashin wannan ayar. Wai na ce kashin kadangare yake naɗawa, wani wai ƙasan kwata, wani sai ya kafa kansa a shadda. Allah ka raba mu da ƙwaya. Wani kuma ƙwayar ta daina mai aiki sai ya yi wa kansa allura sannan ya bugu. Wani kuma koke ne yake shaƙa. Kaga mutum malam ya shaƙi abu yana ta dukan kanshi, shi kanshi yana yarfe kai, ya rasa inda zai sa kanshi. Wai duka wannan yana nufin ba komai. Abin da zai rufe hankalinka shi Allah yake magana. Kar ku rudu da bayanin da malamai suke, ai da giya halal ce, wai sahabbai suna sha. Kai ka ji fa, ai matakin farko an tambayi annabi akan giya, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihi ma. Kafin nan ma wai a karan farko an yi imani ana komai, amma ana shan giya. Sai wani sahabi ya gayyaci wasu sahabbai, sahabban manzon Allah ko yake nufi, suka je gidansa ya dafa musu abinci, ya kawo giya, aka sha, aka yi tatil, aka yi mankas. Sahabbai inna lillahi. Sai lokacin sallah yayi, sai aka ce to a tashi ayi sallah. Sai wani sahabi ya shiga gaba zai ja sallah, sai ya karanta qul ya ayyuhal kafiruna, sai yake cira ladin qul ya ayyuhal kafirun, maimakon la a'budu ma ta'buduna, kawai sai ya ce a'budu ma ta'buduna. Kaga abinda aka ce ka ce baka yi din, sai ya ce yana yi. Wala antum abiduna ma a'budu, sai ya ce wai wa antum abiduna ma a'budu wa ana abidun. Ya nuna yana bautar gunki kenan. Daga nan sai aka ce a to ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Eh, zan ce to shine dalilin saukan wannan aya kenan. To matakin farko da haramta giya kenan. Ba haramta sha ba, amma haramta sha ta a lokacin sallah. Ita kuma ayar gaba ɗaya ba magana giya take ba, kai san zuciyar malamai ne. Mataki na biyu sai aka zo aka ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, sai aka ce qul bi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. Aka ce ai ta dai Wai zunubi ne mai girma, amma tana dan amfani ga mutane, nan ma ba a haramta ba, mutane suka ci gaba da sha, sai da musulunci ya ƙarfi, sai aka zo da ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu. To ja aya da ta yi wannan bayanin, ina aya da ta yi wannan bayanin da kai ba ayar. Ya zaka kawo mana kawai kitabun ra'asi daga kundin ka karanto wasiƙar jaki kawai ka zo ka ce mana addini ne? Ta wani dalili? Ba dalili. Ja bakin da ya yi wannan bayanin, yana ina? Babu. Malam, giya kawai haramun ce a musulunci. Ba wani sahabin annabi da ya sha giya. Bayanin su na innal hasanati yudhibuna sayyi'at, wani sahabi wai ka kai malam, Allah zai kiyaye kawai. Wata magana ma Allah ba za ta faɗu ba. Mu sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna da daraja, suna da mutunci a wajen mu, ba za mu iya sukan su ba. Kamar yadda mahaifan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da daraja da mutunci a gurin mu, sun ci darajar Muhammadin Rasulullah, ba za mu iya taba su ba. Shi yasa kaga duk abin da ya taba sahabban annabi, ko ya taba mahaifansa, ko ya taba iyalansa, za mu sa kafa mai fatali da shi. Duk wanda ya kawo shi ba bai yarda da shi ba. Mu duk abin da ya daraja annabi shi muke so mu ji. Abin da ya daraja sahabban Muhammadin Rasulullahi shi muke so mu ji. Abin da ya daraja mahaifan Muhammadin Rasulullahi shi muke so mu ji. In ba wannan ba, duk wanda ya kawo magana da ta soki annabi, ko ta soki sahabbansa, ko ta soki iyalansa, ko ta soki Qur'ani, ko ta kawo ta'addanci, wannan za mu wurga mai kayansa, dan Allah bai ce mu bi shi ba, ba mu ga sunansa a Qur'ani ba. Ko ba za mu yadda da taba mutuncin Muhammadu Rasulullahi ba. Wal maisiru, da caca. Eh, ba sai irin cacar da za a zo ana buga karta ana kaza, ko ana lido, ko irin wannan cacar a loto. Duk wani abu da za ka sa ka ci ko a cinye ka, kai ka sa a hada, to na sa kaza, kai ma ka sa kaza, in kaza ne to wane ya cinye, in kuma ba kaza ba ne wane ya cinye, wane ya rasa. Ba musabaka ko zaburar da mutane akan wani abu wanda cewar wanda duk aka ce bai ci din ba kuma bai yi asara ba, dama bai kawo komai ba, kyautatawa ce za a mai wannan daban. Abin da ya zama wani zai rasa ne wani ya ci, kuma ba cikin gumi guminsa ko wani abu ba, kawai caca, to shine haramun. Walan sabu, da gumaka, bautar gunki. Duk wani gunki, duk kankantarsa da girman shi, bautar shi haramun ne. Ko dan adam ne kai gunki da shi haramun ne, ko dabba ce kai gunki da ita haramun ne. Walazlam, da kibau. Me ake nufi da kibau? Kibiyoyi, canki in canka, wani abu na canfi. Ka zo za ka yi wani abu, sai a ce to yanzu abin nan ya yake, ya za a gane alheri ne ko ba alheri ba ne? To a sa kibiyoyi guda uku a cikin kwari ko a cikin wani abu, wannan sai ta rubuta ka yi, wannan ta rubuta kar ka yi, ko wannan a rubuta alheri ne, wannan a rubuta ba alheri ba ne, ɗaya sai a bata ba komai, sai a karkada, sai a ce ɗauki, ko da kibiya ne ko da takarda ko na abu, sai ka ɗauko a buɗe a ce kai ba alheri ba ne, ka bashi. Ko abu ne a ɗauko a ce a wannan kacan kato alheri ne, ka je kai. In ka ɗauko wanda ba komai kuma sai a ce wanda ba komai ka ɗauka ya to a sake. Wai dole sai ka ɗauko wanda yake da wani abu. To tun farko a sa iya biyu mana kawai ka ɗauka. Me ya sa uku? Dan araba ba hankali. Allah ya ce rijisun, da cire, min amali shaitan, daga aikin shaitan. Fajtanibuhu, Allah ya ce ku nisance shi. An gane? An jero innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Ba a ce fajtanibuha ba, ga su da yawa, amma sai aka ce fajtanibuhu, aka kawo ɗaya, saboda dukkan su an dunkule musu, an ce musu rijisun ne dukkan su. To fajtanibur rijisa min al awthani wajtanibu qawla zur, shi yasa fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, dan ku samu babban rabo. Me shedan yake nufi? Kaman kai tambaya, Allah sai ya ce innama, abin sani kadai, yuridu shaytanu, shaytan yana son an yuqi a bainakumul adawata, ya aukar da gaba a tsakaninku, wal bagaba, da kiyayyar juna, fil khamri, a cikin giya, wal maisir, da tata, wa yasuddakum an zikrillahi, Ya kange ku ga barin ambatan Allah, wa ani sala, ya hana ku sallah. An gane? Na farko, akwai adawa da ƙiyayya a cikin giya. Wanda ya sha giya zai iya zuwa ya yi rashin mutunci ga wanda inda bai sha giya ba ba zai ba. Shi kuma ya ga wane ya wulaƙanta da saboda haka daga yau ba ruwana da shi, kaga adawa ta faru. An gane? Ɗan giya zai iya sha ya je ya ta'addanci ga wanda bai kamata ya mai ba, ko mahaifinsa ma, ko ɗansa, ko matar shi, ko wani na kusa da shi. Saboda giyar ya fita daga hankalinsa, yana marisa ne, yana tumbele. Farko kenan giya. Wal maisir, haka tata, wani daga an sa tata ka cinye shi, to sai inda ƙarfin shi ya kare. Ya dogara da cacan nan ne, akwai abin da zai yi da kuɗin, sai ya sa kasa, sai ka cinye shi. A ya ciyo bashi, ya sa ka cinye bashin, ya sa hularsa ka cinye, ya sa rigarsa ka cinye. Yanzu rigar jikin shi ma ba tashi bace, zai je gida ne ya ciro ta ya kawo, ka cinye. To daga nan ya fara cin haushin ka kenan. Na farko wancan ƴan kuɗin da zai buƙatu ka cinye, hular kansa ka cinye, rigar jikin shi ka cinye, ya ciyo bashi ka cinye, kuma ba aiki kai mai ba kuma kawai cinyewa kake ta yi. To kayan gaba ta faru. To shi yasa Allah yake hanawa saboda ka zauna lafiya. Yake cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah. So ana ku ambatan Allah. Wanda duk ya sha giya, ka ga min yadda zai ga cewa ya kamata ya karanta Qur'ani, ko ya karanta daidai, ko ya tsaya yana zikirin Allah. Wanda ya sha giya ya bugu, ga min yadda zai gane lokacin sallah ya tashi ya sallah. Fa hal antum muntahun? Allah ya ce shin kuɗin masu haɗuwa ne? Wa adiyu Allah.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا. فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين.
Laysa 'ala alladhina
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين.
thumma taqaw Allah ya ce wa ati'u Allah, ku bi Allah, ku yi wa Allah biyayya, wa ati'u rasula, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ka bi Allah, wajibi ne ka bi manzon Allah, ba zabi ba ne. Ko mutane su riƙa gane, ba wai biyayyar Allah daban ne biyayyar manzon Allah daban ba. Wanda da yake so ya maka yawo da hankali a nan, yana so ya raba ma hankali ne da gangan. Biyayyar Allah ita ce biyayyar manzon Allah, biyayyar manzon Allah ita ce biyayyar Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. Wanda duk ya bi manzon Allah to ya bi Allah. Ɗaya ne abu. Allah ya ce wa ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'u rasula, ku bi manzon Allah, wa hazaru, ku yi taka tsantsan. Duk abin da zaka yi zama kana cikin hankalinka zaka yi. Ka dinga lura me ya dace kai, me bai dace kai ba, me ya daidai da shari'a, me bai daidai da shari'a ba. Fa in tawallaitu, idan kuka juya, kuka juya, kuka ki bin Allah, kuka ki bin manzon Allah, to fa'lamu, ku sani, annama ala rasulina al-balagul mubin. Kadai abin da ke kan manzon mu shine isarwa a bayyane. Annabi yayi ma wa'azi, ya gaya maka, shi ya fita. Kai aiki da shi ko kar kai aiki da shi, wannan kai tsakaninka da Allah ne. Ma ala rasuli illa al-balag. Annabi ya isar, ya gama aikinsa, Allah ya bashi ladan aikinsa. Mai wa'azi yayi wa'azi, ya gama aikinsa, Allah ya bashi ladan aikin. In ka yadda, tsakaninka da Allah ne. In baka yadda ba, tsakaninka da Allah ne. Akan wannan tsarin addini yake tafiya. Allah ya ce laisa 'alal ladina amanu wa amilu salihati, wato bai zamo ba akan waɗanda suka yi imani Suka yi kyakkyawan aiki, babu komai a kansu. Junahun, na wani laifi, fi ma ta'imu, a cikin abin da suka ci. Shi Allah ba ruwan shi da abin da ka ci, in dai halal ne abin da ka ci din ya halatta, to ba ruwan shi in dai kai mai aiki mai kyau kuma kai imani. Komai daɗin ka, kai ta cin daɗin ka. Yau fata cin daɗi ake yi. Eh, Allah yana ta maimaita maka a Qur'ani dan ka gane shi ba bai hana ka cin daɗi ba. Ba wani laifi fi ma bai mu a cikin abin da suka ci. Idza mattaqaw, matuƙar suka yi takawa, wa amanu, suka yi imani, wa amilu salihat, suka yi aiki mai kyau, ayyuka na ƙwarai. Thumma taqaw wa amanu, sannan suka yi takawa, suka yi imani, thumma taqaw, sannan suka kare takawa, suka ji tsoron Allah, wa ahsanu, suka kyautata aiki. Abinda Allah kawai ke nema a gurin masu imani kenan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah yana son masu kyautatawa. Eh, mai kyautata aiki, mai yi wa Allah abin da yake so, Allah yana son su. Ka karanta Alqur'ani, kai wa Allah sallah, kai zikiri, ka zauna lafiya, ka bi iyayenka, ka zama mutumin kirki, kai sallah, kai azumi, to Allah yana son ka. Ka kyautata wa Allah aiki, ka yi abin da yake so, kuma Allah yana son ka. In duk duniya za su haɗu su ce ba sa son ka, to kai ba ka da matsala a wajen Allah. Wanda ya duniya yana son ka. Shi ne wallahu yuhibbul muhsinin. Ala ramma.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب.
Faman i'tada.
فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
To ka san ita rayuwa ba ta zama haka kawai. In kai imani, sai ana cikin tafiya, sai Allah ya jarraba ka da wani abu don ya jinjina imaninka, ya ga a ina ka tsaya ne. Allah sai ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yabluwannakum Allah, lallai Allah yana jarraba ku, ko ka ce zai jarrabe ku, bi shay'in, da wani abu, min saidi, na farauta, wanda kuma tanaluhu aydikum wa rimahukum, hannuwanku suna kaiwa kansa da masunku, liya'lam Allahu man yakafuhu bil ghaibi, dan Allah ya bayyanar da wanda ke tsoron sa a ɓoye. Abu ne zaka iya, kaman giya ce, ai ga taran a shaguna ko ina ana sayarwa, sai aka ce kaka sha, haramun ce. Ga kuɗin ka aljihu, ga shi kuma in ka je siya siyan ma za a yi, an ce kaka sha. To haka farauta, Allah zai jarraba ku da abubuwa na farauta wanda za ka iya sa hannu ma ka kama shi. Wani abin in ka jefa dutse ko wani mashi zai je tare da shi, amma ka ce kaka taba shi. Kaga jarrabawa ce. Wataƙila mafarauci ne zai je wajen aikin haji, shekara da shekaru yana so ya kama wani kalar tsuntsu, ya rasa yadda zai kama shi, ya yi yawo dajika shekara da shekaru, kawai sai gashi a Ka'aba zai mika hannu, zai iya mika hannu ya kama, kuma an ce haramun ne, gashi yana masifar san tsuntsun. Kaga ai jarabta ce ko? Kana kama ga ya haramun, gashi kuma li ya'lam Allahu man yakhafu bil ghaib, dan Allah ya bayyana da wane ne yake tsoron sa a ɓoye. Faman i'tada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka, ya tsallake wannan dokar ta Allah bayan haka, falahu azabun alim, lalle a gare shi akwai azaba mai radadi. Ya dokar take ala ramma? Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم.
Wanda ya kashe ba,
ومن قاتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم.
me hukuncin nashi?
يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما وبال أمره.
Siyaman li yazuka.
صياما ليذوق وبال أمره. عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqtulu sayda wa antum hurum. Ga dokan nan. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku kashe farauta, wani abin farauta, wa antum hurum, alhali kuna masu harama, kun sa harami, za ku yi aikin hajji, kuna Makka, sai ga dabban farauta, Allah ya ce kar ku taɓa ta. Ka ji jarabtar malam. Wa man qatalahu minkum, wanda ya kashe wannan dabbar daga cikin ku, muta'ammidan, da gangan. Kaji sai da Allah ya ce da gangan, saboda ya nuna maka cewar komai a musulunci akwai uzuri in dai ba da gangan aka yi ba. Fa jaza'u, sakamakonsa shine mithli ma qatala minan na'am, misalin abinda ya kashe minan na'am na daga dabbobi na ni'ima. Ka kashe wata dabba ta daji, sai a zo a duba mai irin darajarta a gida. Ka kashe raƙumin daji, sai a nemi raƙumin gida, kaga shine misalinsa. Ka kashe ɓauna, a nemi saniya. Barewa ka kashe, a akuya za a duba, wani abu za a duba, kai fansa da shi. Allah ba zai baka haka ba. Ya hukumu bihi zawa adalin minkum, suna yin hukunci da shi ma'abota adalci, minkum daga cikinku, hadayan a matsayin hadaya, baligal ka'abati, mai isa Ka'aba. Ba kai ne zaka zo ka ce to yanzu na kashe raƙumi na daji, to bari in sai raƙumin gida, ka yi hukunci da kanka ba. In kai son zuciya fa, in ka kashe raƙumi ka siyo akuya, ka ce to ai wannan ma dabba ce. Sai Allah ya ce amma abota adalci za a samu su hukuncin cewa daga abin da ya kashe, me kuke ganin yayi daidai da wannan? A ce kaza ne zai daidai, to kai ka ji hukuncin Allah akan ka, kaza za ka siyo kai hadaya da shi a madadin wannan abin da kai, a isar da shi Ka'aba kuma. Au kafaratu ta'ami masakina, ko kafarar abincin miskinai, aw adalu zalika siyaman, ko kuma abin da zai daidai da wannan in ba wancan damar yayi azumi, li yazuka wa bala amrihi, dan ya dandana sashin al'amarinsa. Eh, ka san in Allah ya kawo duk wata mafita, kana ga ai kai ba zan iya kaza ba, sai a ce to ya azumi. Ba dai za a baka haka ba. Ba ka da ko sisi, eh, ba za ka iya siyan kaza ba, to ya azumi. Sai a baka haka. Li yazuka wa bala amri. Afallahu amma salaf. Allah ya yi afuwa, ya yi rangwame, amma salafa ga abin da ya wuce. Wa man ada, wanda ya koma ya ƙara aikata wancan. Ana nufin afallahu amma salafa, Allah ya yi afuwa akan abin da ya wuce. Wani watakila kan ya ji wannan wa'azin kafin ya san wannan ayar ya kashe dabba, kuma bai yi wannan kafarar ba. To wannan ban da shi Allah ya yafe mai. Amma bayan ya ji kuma wa man ada, wanda ya koma, fa yantaqimullahu minhu, Allah zai mai azabar ramuwa a kansa. Allah zai cafke shi. Wallahu azizun zuntiqam. Allah gagararre ne, ya fi kowa ƙarfi. Zuntiqam ma'abocin ramuwa ne. In ka mai, in ya ga dama sai ya rama, in ka ga ya ƙyale ka ya ga dama ne kawai. Mu ƙarasa ala ramma.
أهل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Mata'an lakum. To kaga dalili, wannan ɗakin da ka sa harami ka je za ka yi ibada, ɗakin Allah ne. Su kuma dabbobi da yawa suna bauta wa Allah. Su ma wani yana so ya zo ya ga ɗakin Allah cikin dabbobin. Dan Allah ya gaya maka suna sallah su ma. Alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wa man fil ardi wat tayru saffat kullun qad alima salatahu wa tasbihahu.
Dukkan su da kake gani da tsuntsaye da dabbobin nan suna wa Allah sallah. To sai yake so ya zo ya ga ɗakin Allah, sai kuma ya zama in ya zo zaka cinye shi. To shi yasa sai Allah ya ce kar ka taba shi, ka bar shi ya zo. Kaga hikimar Allah, dabba ma bai yadda a musguna mata a ɗakin sa ba. Allah ya ce wa illa lakum saydul bahri, an halatta a gare ku farautar teku. Malaka je hikimar Allah, gurin ba teku sahara ne. Kaga zaka yi farautar ka, zaka bar gurin kenan, ka tafi can teku ka je kai farautar ka inda ɗakin Allah yake, inda ake aiki, inda zaka sa haramun. Dama duk wani naman teku ba zai zo gurin ba. Kifi zai iya zuwa Ka'aba ne? Ba zai zo ba. Kwado zai iya zuwa Ka'aba ne? Kada za ta zo Ka'aba ne? Tsari suna can su a ruwa. Sai aka ce to uhilla lakum saydul bahari. Kai kuma dai an san ai ba za ka ɗakin Allah ana cikin aikin hajji ka tafi kuma neman teku za ka yi farauta. Wa ta'amuhu, da abincinsa. Saydul bahari, duk abin da yake cikin ruwa in dai zaka iya ci halal ne ka ci. Kawai saydul bahari Allah ya ce. Kar ka tsaya kana har kaza, yanzu hatsari har kaza. Saydul bahari, har macijin ruwa, in dai zaka iya ci halal ne. Wa ta'amuhu, da abincinsa. Mata'an lakum wa lisayyara, kayan jin daɗi ne a gare ku da matafiya. Malaka, san matafiyi yana son ruwa. Ce ai bakin kogi ne can. Ka san bakin kogi akwai alhare da yawa. Zai kamo kifi ya gasa ya ci kuma ya su ya siyar, ya haɗu da baki sun zo a yi abin alheri kala kala. In za a yi wani ban ruwa ko kaza duk ya haɗu a yi da shi. Ruwa rahama ne, matafiyi yana jin daɗin ruwa. Ce mata Allah kuma lisayyara, jin daɗi ne a gare ku lisayyara, haka da matafiya. Amma ku sani, wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurma, an haramta a gare ku farauta ta tudu ba ta ruwa ba, ma dumtum hurma, matuƙar kun yi harama kun sa harami, wannan haramun ne. Ku ƙyale dabbobin Allah su zo ɗakin sa, in ka kashe sai ka biya. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Ku ji tsoron Allah wanda zuwa gare shi ne ake taro ku. Za a tara ku ne zuwa gaban Allah. Ba wani wanda in an tashi kiyama za a kai ka gaban shi. Duk wanda kake shakka ko kake tsoro a kiyama, ba shi zai maka hisabi ba, shi ba hisabi za a yi mai. Wani in kaga a yanda za a naɗo shi ba, wallahi sai ba za ka gane shi ba. A ya mutsa za a zo da shi. Kai kuma kana nan kana ta tsoron sa. Gashi ba abin da zai iya. Lahira ba cin hanci, ba beli, ba shiga alfarma wani, ba ai namu ne namu ne. Duniya wani fa ba belinsa ake ba. Da za a kama shi kawai waya za a yi wanda ya kama shi a ce kai wannan da ya kama yaron mu ne fa, ya ce subhanallahi, oga yaron mu ne, kai wane ne, a je a fitar da shi. Daga nan ya rude, ba zai ƙara nutsuwa ba sai ya tabbatar baya gurinsa. Ya buga ce oga tuba muke masa ke shi. Kuma ko me yayi? Ko me yayi? Kawai ta za a yi yaron mu ne, ba a ce sake shi ba. To wannan shine abin da yake faruwa a duniya. Saboda haka Allah ya dace da mu. Allah ya hada mu a ladan. Allah ya karɓo ibadunmu. Allah ya yalwata arzikinmu. Allah ya mana buɗi na alkhairi. Allah ya kawo mana ci gaba mai dorewa. Allah ya ba mu zuriya ta gari. Allah ya zaunar da mu lafiya a duk inda muke. Allah ya ba mu kuɗaɗe masu yawa wanda ba sa jin zara. Ka san idan kuɗinka yana cin zara akwai matsala. Wani ya ce duk in ka cire kuɗi daga akawun ɗinka kana tuno nawa ne a ciki. Ya ce to akwai matsala. Ya zama baka tuno saura nawa. Eh, Allah ya ba mu wannan. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya kawo mana ci gaba. Allah ya ba mu rayuwa mai ni'ima.